Coma wata kalma ce ta Turanci, wani ƙadami ne da mutum ke faɗawa na rashin lafiya, yana kwance kwata-kwata baya motsi, wanda mutum baya iya jin abin da yake masa ciwo a jikinsa. Gashi dai yana da rai, amma baya motsi kwata-kwata. Na san da yawan ku kun taɓa jin wani ko wata wanda suka taɓa faɗawa wannan yanayi na tsawon satuttuka ko watanni. Amma kun taɓa jin mutumin da ya faɗa wannan yanayi ya yi shekaru sama da 30 yana ciki? Allah ya kare mu, Allah ya ba mu lafiya mai ɗorewa, amin. Jeans Adams wani ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne a can ƙasar Faransa wanda ya faɗa wannan yanayi na koma tsawon shekara 37 baya motsi, amma yana da rai, ƙwaƙwalwarsa tana aiki. Saboda kuskuren da aka samu na likitansa da ya yi sakamakon wani aiki da za a yi masa, wato surgery. Wannan al'amari da ya faru ya zama wani babban batu da aka ci tafka muhawara a kansa da faɗar ra'ayoyi a kotu. Amma abin da ya fi jan hankalin jama'a ya kiɗima tunanin mutane shine tsantsar soyayya da ƙauna da tausayin da matarsa ta nuna masa. Matarsa sunanta Benedita, wanda ta ƙi yarda ta amince a yi masa euthanization. Euthanization wani abu ne da ake yi ɓangaren harkar lafiya, wanda ake kashe mutum ko dabba a hankali cikin sauƙi da tausayi domin a kawo ƙarshen tsananin wahala wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Misali irin wannan, ta ƙi yarda a aikata hakan saboda ta yarda a ranta cewa wata rana zai tashi. Wasu daga cikin mutane su tambaya su ce, anya wannan matar tana cikin hayyacinta kuwa? Wannan kenan. Ta ci gaba da sadaukar da dukiyarta da lokacinta ga mijinta. Shekaru da dama suka shuɗe, amma ta ci gaba da kulawa da mijinta. Ta sa a ranta cewa wata rana zai tashi, ta sanar da shi cewa ‘ya'ya biyu da suka haifa yanzu su ma suna da ‘ya'ya, wanda yanzu ya zama kakansu, wato jikokinsa kenan. Allah mai iko. Kun ji fa? Batun shine ranar da aka sa za a yi masa aikin surgery, shi likitan yana yajin aiki. Sai aka ba shi maganin sa bacci, wato anesthesia, wanda zai iya ɗaukar awanni kafin a fara yi masa surgery ɗin. Jim Adams ya cika shekara 71 yanzu. Matarsa ta yi masa wanka, ta sa masa kaya, wanda ita dai ta sa a ranta cewa wata rana zai tashi, saboda har yanzu kwakwalwarsa tana aiki. Kai, akwai abin da ya fi lafiya muhimmanci a rayuwa kuwa? Bayan nan, mata nawa ne a cikinku za su iya yin abin da matan nan ta yi a rayuwa? Kada dai a ce na yi son kai. Maza nawa ne a cikinku za su iya yi wa matansu irin wannan a rayuwa? ‘Yan uwana, mu roƙi Allah ya ba mu ingantacciyar lafiya mai ɗorewa. Sannan mu roƙi Allah ya ba mu mace ta gari wacce za ta kula da mu da 'ya'yanmu. Haka zalika ku mata, ku roƙi Allah miji na gari wanda zai kula da ku, ya so ku da ku da 'ya'yanku. Kuma 'yan uwana matasa, ku daina wasa da lafiyarku, ku daina kashe kanku, ku yi amfani da lafiyarku ta hanyar da ta dace, ku taimaki kanku da iyayenku da 'yan uwanku da al'umma baki ɗaya. Saboda haka yau kun ji labarin mutumin da ya faɗa yanayin koma ya share sama da shekara 37, kuma kun ji soyayya da ƙauna da tausayin da matarsa ta nuna masa. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya mai ɗorewa. Amin.